To jama'a, an bayyana cewa wannan majalisar Senate da Godswill Akpabio ke jagoranta ita ce majalisa mafi hatsaniya a tarihin Najeriya. Sakamakon rikicin da ake yi a Senate, bugu da ƙari suspending sanatoci guda uku a ƙasa da shekara 2. Kamar da kuma sani cewa a shekarar ta gabata an yi suspending Sanata Abdul Ahmad Ningi da kuma Sanata Ali Muhammad Ndume. Kuma sakamakon ƙaramin laifin da bai taka kara ya karya ba, Godswill Akpabio ya suspending nasu. Yayin da a wannan sabon shekarar sai gashi an yi suspending Sanata Natasha Zainab sakamakon rikicin seat ɗin zama. Amma wasu sun bayyana cewa da gangan ne Sanata Natasha Zainab ta faɗawa Sanata Godswill Akpabio waɗannan kalamai. Domin ko ita ma Sanata Natasha Zainab a shekarar ta gabata bata tsira ba, inda Sanata Akpabio ya faɗi mummunan kalami a kanta. Garin Sanata Natasha ta yi magana, bakin ta ya ja mata, inda Sanata Akpabio ya ce mata ta yi shiru domin Senate ba club bane, gidan rawa, duk da cewa ya fito ya bata hankuri akan waɗannan kalaman. Wanda suke cewa sakamakon waɗancan kalaman da Sanata Akpabio ya faɗa wa Sanata Natasha shine dalilin da ya sanya har ta faɗa masa waɗannan kalaman. Kamar da kuka sani cewa idan aka faɗa maka magana mai zafi, zai wahala ka manta ta a tarihin rayuwarka. Dalilin da ya sanya wasu daga cikin mutane suke ganin cewa wannan shine dalilin da ya sanya Sanata Natasha ta faɗa wa Sanata Akpabio waɗannan kalaman, domin shi ma ya ji da ta ji. Amma fa abin lura a nan, duka waɗannan sanatocin da aka yi suspending 'yan arewa ne. Amma shin me ra'ayinku game da wannan suspending da sanatocin arewa ke fuskanta daga Sanata Akpabio? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.